To fa, gwamnan jihar Katsina ya sa an kama ƙanin Del Angel. Ra'ayoyin mutane ya bambanta akan abin da Iftihal Madaki ta yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan gwamnan nan na jihar Katsina wanda aka fi sani da Umar Dikko Radda ya sa an kama ƙanin Girl Angel, inda dai ba kowa ce ko kuma dai in ce ba kowa ne ya fito ya yi wannan kalamai ba sai ita kanta Girl Angel ɗin, inda ta saki wani faifan bidiyo a shafin ta na sada zumunta inda take magana akan cewar fa yanzu haka gwamnan jihar Katsina ya sa an kama mata ƙani, inda take magana akan cewar daga kawai ta fito tana kushe shi, to shi kenan fa ya sa aka kwamushe shi ƙanin nasa. Masu sauraron mu, ba zan da ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon yadda Girl Angel ta fito a fusace take ta maganganu. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, kwanakin baya, ina ga kamar sati 2 kenan, lokacin da aka yi wannan kashe-kashen na gidan Mantau. Kun san cewa na yi wani bidiyo wanda na kira sunan gwamna Dikko Umar Radda. Na ce ya ji tsoron Allah kuma sannan ya yi abin da ya kamata, su daina kwaskwarima akan harkar tsaro a Katsina. So bayan na yi wannan bidiyo din, 'yan sanda suka kira ni, suka gayyace ni a wannan police headquarters, aka ce min in zo anti-kidnapping unit. A lokacin nan na ce musu zan zo idan na samu lokaci. A lokacin bana gari, kuma sannan na zo bani da lafiya, ban je ba, ban ansa su ba har yanzu. To sai yau sai na dawo. Da na dawo Katsina yau, ku yi tunanin abin da ya faru. Ƙanina wanda muke gidanmu ɗaya da ni da shi, aka zo aka kama shi, aka tafi da shi, aka yi detaining ɗin shi wajen awa 12 ana tambayan shi a kaina, ina nake, ina za su same ni, me nake yi, rayuwana, yarana, komai. Yaron nan shekarar shi 24, makaranta yake yi. Ban san inda laifin wani yake shafan wani ba. Idan har laifi ne wannan bidiyo din da na yi, ni ya kamata a zo a yi wa duk abin da za a yi wa. Me ya haɗa shi? Me ya haɗa shi da a kama shi? Na dawo gida na same shi, na ce mishi ya zo ya fita, ina so in aike shi. Tsoro yake ji. He was scared. He couldn't go out. He couldn't. Saboda sau biyu suna kama shi, kuma suka yi mashi wani suka cika dai suke ya gaya mu. Me yayi? Abin da ya faru a gidan Mantaushi na faɗi. Kuma wanda yake son ka shi zai kira ka ya ce maka ka ji tsoron Allah. Bayan na yi bidiyo ɗin nan, an yi mun messages, threats, abubuwa. I don't care. Because conscience ina ne. Abin da ya faru a garin nan ne, abin da ya faru da mutanen nan ne, ba na son in ga ya ƙara faruwa da kowa. Amma ƙanina me yayi? Me ƙanina yayi? Abin ya tashi daga kaina, abin ya koma kan ƙanina. Ni yar Katsina ce, ba Katsiniya ce ni. Ina da dama, ina da hurumi da zan faɗi abin da nake so in faɗi idan har abu bai yi min daidai ba. Dan me? Dan me ƙanina yayi? Me yayi? Me ya kai zancen yarana? Me ya kai zancen rayuwata a ciki? Ni da na yi muku kumun. In har kuna ganin cewa abin da na faɗi, in kuna tunanin cewa a nan duniyan za mu dawwama wani abu ne, ni ya kamata ku yi mawa. Saboda ni ne muku. Kuma ni dama can na riga da na cire raina, because na riga na yi tawakkal, na san cewa duk lokacin da Allah ya ga damar ɗaukar rayuwata zai ɗauka, saboda aro ya bani rayuwata. Saboda haka wani hargagin ku, wani abubuwan ku bana jin tsoron shi. Amma me ƙanina yayi? Me yayi? Me yayi? Abin da ba zan lamunta ba ne. Duk abin da kuka ga cewa za ku yi min, ku yi min. Amma ban da ƙanina a ciki, ban da kuma 'yan uwana, ban da 'ya'yana. Wannan is a no-go area. No. Ni na ga zan ɗauki wannan layin, ni na ga zan iya. In har kuna ganin cewa za a bar ku gadin duniya ne, ku tsaya ku tsare duniya. Haƙƙin mutane yana rataye a wuyanku.
Amma kuna nan, abin da ya dame ku shine ku yi oppressing ɗin wanda bai da ƙarfi. Abin da ya faru a gidan Mantau ya faru. Abin da yake faruwa ya faru, kuma kowa ya san cewa babu tsaro a Katsina. Wannan magana ne, kowa ya san cewa babu tsaro. Me dan an faɗi zai ringa ɗaga muku hankali har ku ringa zuwa kuna arrested ɗin innocent people? For what? My brother didn't do anything to you. He didn't do anything. Ni na yi. I made that video. If you have any problem with that video, I am supposed to bear the consequence of that video, not my brother. Not my brother. Wannan irin abu ne wannan?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ra'ayoyin mutane ya bambanta akan abun da wannan shahararriyar yarinyar nan ta aikata, wato Iftihal Madaki, inda kowa dai ya sani Iftihal Madaki fa wata shahararriyar 'yar TikTok ne, wadda yarinyar nan dai ba ta ji har ta ta kawo fa. Da dai ana ganin ta da hijabi a jikinta, tana wasu bidiyoyi, tana hawa sound a TikTok. To amma fa yanzu abin ya yi tsamari, inda har ta ta kawo fa yanzu tana bidiyo da maza, inda ta je ta yada hijabinta take ta shafe-shafen maza. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito suna ta alawadai da ita, a ciki har da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abba MJ, inda shi ma dai ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kuma ana da ku 'yan TikTok, ku dole dole sai kun faɗa mutan gaskiya. Akwai matan da idan kuka suna abu, ku ƙyale su su yi. Ku ƙyale su su yi. Ni hasada nake idan ji ana ga irin wannan matan gaskiya. Ku ƙyale su, duniyar nan ba za ta ga matan gaskiya. Ku ba mace duk iskancin ta, ku ba ta shekara 10 ko 20 tana yi cikin shekarun da Allah ya ɗiba mata. Wallahi tana zuba, tana shiga 40, magana ta lalace, ta dagule. So don Allah wani gaskiyan ku dinga ajiye ma cikin ku, daina gaya wa mutane. Na ga kun sa wata yarinya a gaban mai saka hijabai tana bidiyo. Hega ta ko an tsinci tana tuwe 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 tuwe, tana juya abin da babu. Kaga kama a zo a ce hasada nake yi, babu babu, wala ina mace ni dai ban ga komai a wajen nan ba da ake juyawa, tsakani fa da Allah. Saboda kuma magana hasada, abin da aka killace aka mutunta ake ma hasada, ba abin da aka sa shi a faranti aka yi tallan shi kare da biri, da wanda darajarsa ya kai ya gani da wanda bai kai ba duk ya gani. A banza a wofi. Kana sa yar datar ka zaka ga mata iri iri a TikTok. Ga ina TikTok fa kenan. Zaka ga masu kamala, zaka ga yan iska, zaka ga yan bariki, zaka ga wanda aka tsine wa, duk akwai su. So da Allah ba kowa za kamata ku dinga gaya ma gaskiya ba. Ki kuma bai wa Allah ki samu ki dan sha wannan abubuwan da ake sha dai, abubuwa su dan kin gane ai, sai ki ƙara saka wani sabon wandon, ki ƙara juya mana, muna son gani. Hato ba ki zama 'yan iska ba, ai mu za mu taya ki kallo. Dan Allah ba kowa za ku dinga gaya ma gaskiya ba. Ki dinga yi, kar ki fasa. Wannan abin da kika ɗauko ya fi wancan abin da kike yi. Shine mutuncin ki yanzu. Kina cikin mutunci, muna cikin alkhairi. Ku ƙyale mu mu yi kallo dan Allah dan Annabi. Yawwa, maganar hijabi kuma mace mai mutunci ta san mutuncin hijabi. Yawwa, hijabin da kuke gani ko arna ma sa shi suke yanzu. Amma kai da yake musulmi, idan ka sa shi ka rufe jikinki ko kika saka mayafi, ke kin san mutuncin wannan mayafin tun da ke yan mutunci ce. Amma maganar ku ce mata ta daina abin da take yi, duk bata taso ba. Ba mu yadda da wannan. Mu a matsayin mu na yayinki a app ɗin nan, ba mu ce ki daina ba dan Allah da Annabi. Amma dai a dan samu dai, kin gane, dan aka package. Yawa, mu ci gaba da kallo, muna miki liking abin da kuke so kenan, za mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace, a zuwa sai agogo.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Gyale Angel ta fito take ta maganganu akan gwamnan jihar Katsina, inda take magana akan cewar gaskiya ya kamata gwamnan jihar Katsina fa ya sa a sako mata kaninta, domin ko fa gaskiya kanin nata tana ji da shi. Sannan kun ga yadda mutane da yawa suka fito suna ta alawadai da Iftihal Madaki, inda mutane daban-daban irin su Saifan Mai Kyau, inda suka fito suka saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda suka fito suke ta alawadai da ita. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.